Safaru. Garba Musa.
Community police.
Yarima Kawu.
DCP gama aiki.
Lami Umar.
DCP gama aiki.
Sadiq Sani.
DCP gama aiki. DCP gama aiki.
Ahmadu Salisu.
DCP Gama aiki.
Yes, sir.
Gama aiki. Gama aiki.
Ladidi Fage.
DCP gama aiki. Gama aiki. Gama aiki.
Asababu Sani.
Once. Morning. Muna da absentees mutum huɗu. Wurinsa.
Thank you.
A ranka daɗe, an gama tattara wanda za mu fita aiki. Muna da mutum bakwai a ƙasa, mun samu absentees wanda ba su zo ba mutum huɗu. Saboda haka wannan shine sakamakon folin da muka na fita aiki yau.
Thank you. Wayannan mutum hudun da ba su zo ba, I will report you, kuma na ɗora laifin a kanka, laifinka ne. Ko ba kwa ji?
Yes, sir.
Yes, sir. Kuma wannan ya zama cewa gargaɗi ne a gare ku. Saboda haka za mu fita patrol yanzu. Kuma patrol ɗin da za mu fita ba na wasa za mu fita ba, don yaƙi ɗan zamba ne. Ku ɗauki makami mai ƙarfi, wanda zai ɗauki sanda ya ɗauka, wanda zai ɗauki fiston ya ɗauka, wanda zai ɗauki adda ya ɗauka, wanda zai ɗauki bindiga ya ɗauka.
Yes, sir.
Ba a san ɗan sanda da ragwanta ba, ba a san ɗan sanda da fargaba ba, ba a san ɗan sanda da tsoro ba. Abinda aka sani a aikin ɗan sanda jajircewa. Abinda nake so da ku, eriyan nan 'yan fashi sun damu eriyan nan. Ba zai yiwu ku zo ku rinka cin albashi a banza kuna kwance ba. Ne ku banni da ba da kwairi, ba ɗan iskan da ya isa ya jawo a bani kwairi, sai kun fita mun je mun yi aiki da ku. Wurjanjan. Na riga na samu umarni daga wajen area commander.
Yes, sir.
A ɗauki AK-47 guda biyar a zuba min ita a cikin buɗin mota. Duk mutumin da aka kama, ba sani ba sabo, yaro wala babba, mace ko namiji, ko tsoho ne ko tsohuwa, ko rayaro ko jariri ne, ko da mutum jinjiri ne shi kuka gan shi akan hanya, ba ku yarda da shi ba. I will report you.
Yes, sir.
Allah kare ka, Allah ƙara ma kwaɗo.
Return.
Me haka, me haka? Kuma na gidan nan kun takura mana da duka.
Kai malam da aka ta, na tona ne ba ruwanka.
Za ki rashin kunya?
Ba garin ku ya gulma.
Wallahi ba za ka
Ba garin ku ya gulma.
Wannan ba daidai ba ne. Ni na ga kayana, ni na ga kayana. Bai dace ba wannan.
Ba shi na tace ina ruwanka, na gidanka ne amma kawo maka ne.
Ayo, kuma ai ganin ya ce munafuka. La ilaha aka dauda mun bai. Ba dole a sa ido ba, an saka miki idon. Ke aka sakawa. Yanzu a gari banza na je na sha be.
Yar agwagwa, jiya ban ji daɗin bacci ba. Jiya kin ɓata min rai, kin sa kankan ba kusa da kaina. Da na yi dogon dogon abin da sai rinka jin hayaƙi na dukan kuma tuna to saboda haka ba na san irin. Eh, na gaya miki.
Sai rage abin ya ɓaci. Na rage da gudumar ubana.
Wallahi illallah, kin ga abin mamaki.
Ka zauna a cikin maza.
Ai mutanen kirki su suke zuwa ganin gida. Ko mutanen banza ne lamba 1.
Na cike ai ɗazu da kika cike ba mu biya ki ba. Gabarin ya ne.
Warash. Bam. Bau. Ya sabuwa. Wallahi ina daga gefe sai dai idan na ji magana in je ko dialogue.
Nuna mun mutiya. Ni mu sai. Ko za mu sai da hali ne? Za mu sai da hali ne?
Kuma ni abin da yake haɗa ni da ku. Wai za ku yi abin kuwa ba za ku rufe ƙofa ba sai ku bata a ku Kuma ringa bari ana tona asirin dodo.
Ina ruwanka? Ina ruwanka?
Oga. Wallahi in ban kashe maka sigara a kunci ba shekiya ne.
Ina ruwanka?
Na ina kallon shi ka san.
Ni wannan gobe da ana yin zai bera bari.
Wai yana da wannan
Sai dai sai bera ya bara.
Ba zancen jiki ke ba fa ki dinga gaya miki mun fa bariki gaba muka bata ba baya ba. Duk abin da kika ga mun yi a nan ba a banza muka ɗauko shi ba.
Yawa, zo zo kai, zo zo zo.
Warash.
Yau dai ranar ajiye Daudu. Yau ranar ajiye Daudu. Wallahi yau ranar ajiye. Wallahi yau ɗin sai na ajiye Daudu nan. Gaba ɗaya hankali na zai kwanta. Na rantse da girman Allah. Banni da shi kar wanda ya zo ya raba mu. Banni da shi mu da raba mu gaji da ba. Banni da shi kai iska kashe.
Dama ba raba ku zai.
A kula anti.
Ba raba ku zani ba.
A ci gaba ni ba ta yi in yi ciki saboda wannan faɗan na ganin ƴan maza ne ya fi ƙarfi na.
So kin gane ina so in ganki ne dama tun wani lokaci saboda bana samun damar zama sosai. Yau muna Togo, Ghana, Kamaru, South Africa, American, Jamaica.
Ba ma yawan zama a Najeriya.
Wallahi bana samun zama saboda kin san muna tare da mawakan duniya irin su Lil Wayne, P-Square, irin su Kile Bebe.
Kuna haɗuwa kenan da.
Kin san ni ma ina cikin
Kana cikin me? Kana cikin makaryatan duniya. Kai a makaryata a duniya ma kai makaryaci. Ke. Shiga gida. Shiga gida da ubanki. Chief ubanta ne ni. To, zaka ce mu wani sorry sa. Kas ban hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba? Ban ce ka daina zuwa daga yau ba? Ban ba da maka ba? Eh? Sha sha sha. Mutumin da bai taba zuwa yaƙi ba, tsoko, ba gidaje. Kazami. Yau, dan kai daɗe. Bismillah, bismillah. Dan kai daɗe, bismillah.
Me yake faruwa ne?
Wannan ya lalata min ƴata kamar yadda ya lalace. Kuma na yi bincike a kansa, na gano shi jikan kulawa ne. Ɗan sarkin kulawa ne wannan yaron.
Kai.
Eh.
Daga ina kake haka? Na ruwanka da ka zo ƙofar gidan mutum ka zo kuma ba dalili.
Who are you? Who are you? Ni kai wannan
Amma kai duk inda kake ba mutumin kirki ba ne.
Ina
Macen ma da ta tsaya ta ɓata lokaci ta zauna yi maka kitso. Ruwa a nan za ka sha mana ruwa. Ai maganar mai ƙarfi ce, sai ka je gaban aiji. Kuma sai mun saka sa 'yan hizba a gaba sun ma aski tukunna.
Wannan ɗan sanda ne.
Sai mun tara malaman gargarin nan sun zo sun yi jawabi sun gaya mana me matsayin gashin nan naka.
Ko bakin bindiga.
Hello?
Kake faɗa wannan magana?
Hello?
Kai fa bako ne, bako.
Hello, hello officer, kuna ina?
Dan Jamaica ne kai, bako ne kai. Kakka mana mutane.
To ku taho, ku zo, ku taho, ku zo ku same ni nan area Zuro.
Kana bakon dan Jamaica?
Ku zo daidai wajen Yusuf Magarya, uban jaye jaye.
Za ka yi mutane shiru ko kuma yana bubbuge ka. Za ka yi mutane
Ku sauri ku
Ina ganin girman ka.
Ina sani.
Zan yi maganin ka a gun nan.
Ni ba kai saka turo min yan fashi ba.
Sheri za ka yi mu?
Sheri ne? Ai an san kowa, kowa ya san kai wakilin yan fashi ne. Yawwa. Ku je da shi ranka daɗe. Ku je da shi. Ku je da shi.
Ka ga dai gashi. Tabbatar cewa dama kuɗin da nace ka bashi ya tafi makaranta baka bashi. Ko? Saboda Allah da Annabi a ce mutum ba zai kula da ɗan uwansa ba? Wai kai me kake nufi ne?
Eh? Fi sabilillahi.
Ai mama, kin riga kin san sha'anin rayuwa, duk mutumin da yake cikin yau ya riga ya san abin da yau take ciki. Ba a cewa komai sai dai mu gode wa Allah da ni'imar da imana, sai ya ƙara mana in muka gode masa. Kin ga yanzu yau ya kai kusan wata 6 a cikin gidan nan nawa ba a dafa shinkafa ba ko ƙwaya ɗaya. Saboda me? Albashi babu.
Bayan kuɗin da ka shigo da shi jiya da daddare?
Ya salam. To kuɗi da na shigo da su kuɗin DPO ne. DPO ne ya aike ni da su, ya ce in je in kawo magajin gari kuɗin nan, kuɗi ne na biyan bashi.
Kai ne bankin DPO, kai ne ajihun DPO, kai ne gidan DPO. Ko? Shi DPO duk ya rasa inda zai aje kuɗinsa sai ya baka ajiyar kuɗi. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah ina gaya maka. Kuma wallahi ka kiyaye ni, makarantar yaron nan Allah sai ka biya masa kuɗin makaranta. Ka ji ko? Dan ba za ka ƙyale shi ya zauna haka yana yawo ba makaranta ba. Ka jin gaya maka. Kai ba biya maka makaranta aka baka shiga aikin 'yan sanda, kuma aikin nan da kuke yi gwamnati mun san komai, gwamnati ta ƙara muku kuɗin albashi. Da duk mai aikin kaki an ƙara masa kuɗin albashi, da zaka ci wani nan ba ku da kuɗin albashi.
Mama, gwamnati ta yi mana ƙarin albashi. To amma tun daga sama suke gauce nasu. Sannan su kansu wanda za su fitar da kuɗin su ma su ya fita. Sannan kuma akwai wani abu da aka ƙirƙiro mana na ba gaira ba dalili, wai sai mun yi ajiya, sai an kafta. Sannan in riga kin san gidan nan duk wata sai an ciri wani abu. Sai wata izo ki ga ba ni bai fi ina da 3,000 ba.
To tsaya in gaya maka. Duk wannan kilaroran naka ban yarda da shi ba. Duk wannan kilaroran naka ba zan yarda taɓa yarda da shi ba. Ka ɗauko kuɗi ka bawa yaro, ka zauna. Ka ji ko? Sai ya baka kuɗin. In ya so Allah sa naira 8 suke baka ba naira 18 ba kuɗin albashi. In ga abin da ka ga abin da zan maka.
Yanzu saboda Allah kuɗin makarantar ma sai ta taso ta zo ta yi magana sannan ka bayar. Kuma gashi yanzu ma kana babu. Bai kamata ba fa wannan abubuwan da kake yi. Kana samun kuɗi, jiya ka shigo da kuɗi, na ce maka ka shigo da kuɗi, ka ce ba haka ba.
Me naki a ciki? Yanzu kai saboda Allah haka zami da kai. Kai kake zuwa kake gaya mata ina ɗawainiya da mutane ko? Kai kake gaya mata cewa ina cikin wadata ko? Haka ne.
Ni nake zuwa nake gaya mata.
Wai, dan Allah wai.
A san wanda yake.
Zo nan. Zo nan. Tiki tiki kina tafiya, duk ba ke kike hana ni ajiye komai a duniya ba. Kin zo kin mata magana cewa wai ina da wai kuɗi ba ni da sirri kenan.
Na ga jiya ka shigo da kuɗi a leda.
Eh? Tiki tiki tiki. Abin da nake so da ku shine sabalan za mu fita yau. Sabalan za mu fita. Ko ba kwa jina? Kun san yadda 'yan fashi suka dami area nan. Ba zai yiwu ku zo ku kwanta a banza ana ba ku albashi ba. Ko ba kwa jina? Mutum ya ja mun kwairi. Wallahi duk mutumin da ya janyo mun kwairi, wallahi tallahi ya riga ya sanyo amendment peace and order and just down. Ko ba kwa jina? Mutum ya ja mun kwairi. Dan sanda ba a san shi da fargaba ba, ba a san shi da tsoro ba. Muna da kayan aiki a Najeriya. Yadda duk ƙasar da take takama tana da kayan aiki, muna da kayan aiki. Ko ba gane ba ne? Kuma ba wani wanda zai nuna mana ƙasar mu Najeriya iya aiki. Muna da ma'aikata kuma muna da waɗanda suka iya aiki, sai dai ragwanta. Ba na san ragwanta. Saboda haka magana fitilan mota ido ɗaya yana ci ido ɗaya baya yi, 10,000. Kuna ji na? Magana danja ta tsage a sa wani a liƙe ko a sa salatin a liƙe, naira 15,000. Full load da ake yi ka zuba mutum kusan shida ko takwas a mota kamar sadin, naira 30,000 ne. Maganar lodi a tafi tasha a yi lodi shi muka sani. Shi muka sani yan union su yi lodi a san mota ta fita ta je ta dawo, shine dokar. Ka tsaya akan hanya ana lodi, duk wanda kuka kama, duk wanda kuka kama naira 30,000. Masu zaman banza da yan balalin da shaye-shaye naira 30,000. Idan kuka kama dilan wiwi ko dilan ƙwaya, bayan kun casa shi, bayan kun dukan tsiya, kun kamun shi a matse shi sai ya ba da kamar 200,000 da gobe ba zai koma ba.
ba da imani kawai,
Yan sholisho 30,000. Kuna ji na? Mata idan muka shiga sabon gari kame masu zaman banza, kar a saurara, kar a saurara, na gaya muku, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Kun fahimci me nake gaya muku? Sannan duk mutumin da kuka ga yana fitsari a tsaye, ya fito kan hanya yana fitsari ya bar tsaraicinsa a waje, Dokarsa ₦30,000 ce. Kun san wannan dokar ta fi komai ƙarfi. Ku zo ku riƙa fitsari akan hanya, kuna yage tsaraici, mutane suna wucewa, mutane ba su san mutuncin kansu ba.
Na gaya muku, ku zo mu tafi.
Ya har yanzu bai fito bane ne, yana nan cikin gidan kuwa?
Yanzu zai zo mama, ki yi haƙuri.
Ta.
Mama, ina wuni?
Lafiya lau.
Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. To mama, ai da kin bari na zo. Da kin aiko he yanzu in same ki a
Sannu sarkin ɗauri. Na ce sannu sarkin ɗauri. Sarkin kaki ba? Ka rasa ma duk wanda za ka ɗaure sai ka ɗaure min ɗa? Ɗan uwanka? Ƙaninka? Ciki ɗaya? Ka tashi ka kama shi ka ɗaure shi? Da kana ɗan sanda? Haka aka koya maka aikin? Iya? To ka fito min da ɗana. Maza maza ka je ka sako min ɗana. Ehe, tunda ba sata ya maka ba.
Mama, ni kaina na riga na san za ta kai mu ga haka. Kuma inda za a yi nazari, za ki gane cewa abin da na yi shi ne daidai. Domin yanzu wannan yaron ya yi laifi, kuma dokar duk wanda imi masa. Yanzu na zo na sake shi, za a ga cewa ɗan uwana ne, jinina ne, na zo na yi abu na son zuciya.
Haka. Kuma kai ka tabbata shi ya laifin. Na ce sai ka tabbata shi ne ya laifin. Ko?
Masturbation ne.
Wace ce kuma masturbation? Ne su wace ce wannan kuma? Waye wannan shi kuma?
Bincike kenan.
Oh, bincike.
Eh.
To ina son shaida maka. Ba bincike ba. Ko me za ka yi ka fito min da ɗana? Mara kunya fitsararrai kawai. Ka rasa duk wanda za ka cuta sai ɗan uwanka. Ka kama shi ka ɗaure shi. Haka suka koya maka aikin?
Gaskiya mama, in har na sake shi, na saba wa dokar ƙasa. Kuma ma dole ne fa sai na bi Allah ma sannan zan bi ki.
Wai tsaya tukunna. Me ka sha? Na ce me ka sha kake wannan maganganun? Ni fa uwarka ce. Uwarka ce fa ni. Ka buɗe ido da kyau ka gani. Kake min wannan abun? Haka ce min wani sai ka yi bincike? Ko? To wallahi ranka zai ɓaci na gaya maka. Ko kuma ka haɗa da ni da ɗan ka je ka haɗa muka je ka rufe mu. Ka je ka rufe mu da ni da shi. Yanzu ka ce ɗan uwan naka sai an abu sai na abin da ɗinka? To shi kenan. Za ka ga abin da zan maka. Tsararre mara kunya.
Yanzu kai rashin mutuncin ma ya ma tashi ma daga ma kan ma mutanen waje, ya kuma koma kan ma iyaye da ƴan uwa. Na san nan gaba kaɗan mu ma za ka fara ɗaure mu. Allah ya sawaƙe. Ya kamata dai ka canza halinka, iyaye ba abun wasa ba ne ba. Mahaifiyarka na fushi da kai. Ka je ka kama ɗan uwanka ciki ɗaya ka ɗaure shi. Wannan abun abun kunya ne ai. Mutanen gari ma idan suka ji sai su tsine maka.
Kina ƙaunar Allah?
Sosai mako.
Kina ƙaunar iyayenki wanda suka wahalta miki a rayuwa?
Sosai mako.
Kar ki ƙara shiga harkata akan al'amarin aikina da nake. Kuma ita ma wallahi banda mahaifi mahaifi ne sai na gwada mata aiki. Ne? Ke barin gaya miki, a waye nake, na san abin da nake kuma gogegge ne ni. Kuma ƙwarewa ta ce ta sa aka ɗauke ni aiki, ba a banza na shiga aikin ɗan sanda ba. Ki ƙyale ni kawai akan aiki na, ki zauna a matsayin matata, ki mu zauna zaman aure. Amma kar ki shiga cikin harkar aiki na. Za mu samu matsala da ke, I'm tell you.
Gani ne abin kuma har da ƴan uwa?
Ina gaya miki, in dai za ki shiga sha'anin aiki na, wallahi I'm not orori.
To ka ji dalilin da isa na ce bari in kirawo kan gaya maka. Na ce tun da kai babba ne, namiji ne kai. Kila shi ya idan ka je kai masa magana ya ji maganarka. Ba abin da ban gaya wa yaron nan ba ya ƙi yadda fafir. Ya kama yaron nan ya riƙe shi, wallahi kwanansa biyu fa yana tsare. Ya ƙi, na yi na yi na yi na yi, yaron nan ya ƙi jin abin da nake faɗa. Wai sai ka ce ba ni na haifi ɗan nan ba a cikina.
Bai kyauta ba.
Ni wannan taurin kai nashi ban gane irinsa ba.
Ya haƙuri, har yanzu ɗan Jimmai bai wuce duka a gurin mu ba.
Haka ne.
Kuma wallahi na ga miki kake ai ba hauka ba ne. Ciki ɗaya. Ka buga kaka ba yaro cikin wannan masifar, alhalin ka san ba zai aikata wannan mutu. Kwanta da hankali. Zan jin samar. In duka ta kamata ma wallahi da kar. Wallahi tabbatin sa wallahi. Ya ƙi jin umarnin ki. Ya zauna lafiya da mu wallahi bai isa ba. Wallahi ransa ya ɓaci. Kar ki damu. Ki kwantar da hankalinki.
A ce aiki kuma ya ƙare akan na gida?
Kar ki damu, zan yi maganin sa. Tunda bai da mutunci wallahi zan yi maganin sa. Zan yi maganin, kwantar da hankalinki.
Shi kenan kawun yara. Da Allah an kaje ka gaida mutane.
Za su ji wallahi.
A ce ina gaggaishe su da kyau.
Za su ji, yara ma sun ce za su zo hutu.
Ai shi ne a sun yi hutu fa ko?
Sun yi hutu. A'a. Barka da aiki.
Yawwa, sannunka.
Iko Allah. A'a. Ina babban ku?
Yana cikin ofis.
Dan Jimmai da Allah ya min magana da shi. Ha? Ba, mana ka kuma ka gana. Ha ina. Shi ma mana yana da mu'amala da dan Jimmai kenan. Amma kai ba nan ba ne ko?
Wannan magana ce ta kawo ka?
A'a, na ga aikin ɗan sanda ne. Kai dai ba ɗan garin na taransa. An kayan taransa fa aka yi ma ko? Ka zo nan garin.
Kai, nan ba wajen wasa.
GRA kira shi.
Ka zauna mana.
Na?
Ka zauna mana.
Oh.
Ɗan Jimmai.
Kawo, barka dai.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Amma wallahi kai rashin kyauta. Ba ka kyauta ba.
Lafiya ne ko kawo? Da ka turo ma da ban zo ba.
A'a. Ai abin naka ne na ga dole sai na taso na. Haba ɗan Jummai. Haba ɗan Jummai. Haba ɗan Jummai.
Me ya faru kawo?
Zumunci wasa ne? Ƙanin ka uwa ɗaya uba ɗaya ka kar ka ka kulle mahaifiyarka ta gaya maka sake ki ka ce kai ba za ka sake ba, kai ba ka jin magana, kai ba na gaba da kai.
Kawo. Ina so in tabbatar maka da wani abu, ba zan bijire muku ba. Ko in kyautata muku in bijire wa dokar ƙasa, domin wannan kaki ba haka kawai na ɗauke shi na sashi ba. Alƙawari ne na rantsuwa zan taimaki al'umma, zan yi wa al'umma amana. Kuma yau sai a wayi gari a dokar ɗan uwanka, babanka, babarka, duk wanda i za ka yi masa.
Sannan kuma yau a ce yau naka ya zo ya yi ba daidai ba, ka rabu da shi, mun ci amanar ƙasa. Shi yasa na ce da ma ta kira ni ta mun magana, na ce ta ƙyale ni.
Dan Jimai, ka ga dalilin zuwa na gurin ka saki yaran nan. In ka ga na bar gurin nan, ka saki yaran nan.
Ranka ya daɗe, bari in gaya maka, wannan mulki da kake ganin sa ne yanzu, wallahi ta canza zani. Kuma idan aka ce yau ɗan uwanka iya laifi ba kai masa doka, yaushe za a ci gaba? Ai ba lokaci kenan. Ba mu da lokacin da kenan ya kamata mu gyara ƙasar mu, mu gyara aikin mu. Kawai saboda ni ina aikin police, kawai ɗan uwana kowa na koya ta yi laifi in ƙyale shi. Kana nufin kenan ne haka na yi daidai?
A ɗan mai, ɗan mai, ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, akan mahaifiyarka take ka sake, kace ba za ka sake shi ba. Ai ake mara ya fi magana babanka.
Kawo, abin da nake so da kai, ina so mu yi rabuwar mutunci da kai, rabuwar arziki. Kar mu zo mu yi rabuwar da za a zo a yi da na sani. Ni ba wai ƙi nake ni a ji kunya ba.